Jama'a, barkanmu da wannan safiya ta Litinin, da fatan an yi hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya. Ni ce Dina Balkis Mu'azu, zan gabatar muku da shirin Gari Ya Waye. Kamar kullum safiyar Litinin, mukan fara da shirinmu na farko, wato Babban Zaure. Kuma yau ka ku bari a baku labarin bakon da ke jiran ku a Babban Zaure. Sai in baku dama don ku je ku yi wannan bako namu maraba. Ai kallo lafiya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Babban Zaure. Shirin Babban Zaure, kamar yadda kuka sani, mukan mataki da cewa shigarka sai dattijo. To a yau muna farin cikin karɓar bakuncin Dr. Barista Ibrahim Shehu Shema, CON FNIM, Sarkin Yaƙin Hausa, gwamnan jihar Katsina. Mai girma, barkanmu da warhaka.
Wa alaikum salam.
Don mu samu kyakkyawan matashiya, zan so ka gaya wa masu kallon mu ɗan takaitaccen tarihinka.
To, salamu alaikum. Na farko dai zan fara da miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki, wanda ya bamu dama mu yi wannan zama a yau. Kuma mu samu damar yin bayanai kan irin tambayoyin da za ka gabatar da ansa da zan bayar. To, a taƙaice dai ni an haife ni a garin Dutsen Ma, a cikin district na Dutsen Ma, a province na Katsina, a tsohon jihar in ce kenan North Central ta koma jihar Kaduna, yau kuma a jihar Katsina.
Katsina ƙwarai.
A 1957, 22 kuma ga watan Satumba na wannan shekara. To, na samu shiga neman ilimin primary school a nan cikin garin Katsina. Na fara makaranta daga Dutsen Ma inda ka primary school. Na dawo nan na koma Garama primary school, daga baya na kare a Nasarawa Primary School. Bayan na gama primary school ɗina a Nasarawa Primary School a nan Katsina, sai na wuce garin Kafancan, inda na yi gaman secondary school na Kafancan. Da na gama na wuce College of Arts, Science and Technology a Zaria, inda na karanta, wato na karatu na shirin share fage na shiga jami'a.
Shiga jami'a.
Inda na rubuta jarabawa da ake ce ma IJMB, wadda da ita na samu aka ɗauke ni a Ahmadu Bello University Zaria, a Faculty of Law, in yi karatu na fannin lawyer, wadda na gama a 1990 wato uku kenan, 1993. To, daga nan sai na wuce makarantar lauyoyi da ke Iko. Can ma na karatun fannin wato lauya, na gabatar da ƙararraki a kotuna da sauran abubuwan su shafi harka aikin lauya. To, bayan na gama makarantar lauyoyi sai na tafi garin Port Harcourt a cikin Rivers State ta yanzu, inda na yi bautar ƙasa a tsawon shekara ɗaya. Da na gama aikin bautar ƙasa sai na tafi na fara sana'a ta aikin lauya. Don mun yi kicibis da lokacin da aka cire maganan takunkumin cewa mutum ya gama makaranta in professional ne shi, sai ya je ya yi aiki ƙarƙashin wani shekara 5. Amma daga wannan lokacin akwai sabuwar doka da ta ce kana gamawa kana iya zuwa ka fara sana'a.
An cire wannan takunkumin.
To, na tafi na fara aikin, na buɗe can ɗina wadda aka fi sani a lokacin da wasu abokanai na, Shema Oscar Bello Wanko. To, ina nan na fara harkar sana'ar lauya ɗin nan, sai kuma na samu, wato akwai wani kawuna da ya bar aikin gwamnati, ya ce ya kamata mu zo mu haɗa ƙarfi mai kamfani da za mu tafiyar da harkokin kasuwanci. Tunda kasuwanci dai na tashi tun ina ƙarami na ga ana yi a gidanmu. To, alhamdulillahi, na je muka kafa kamfani da shi. Muka kafa kamfani a Lagos, muka kafa a Kaduna, kuma muka ci gaba da harkoki wanda suka shafi kaman industrial production. Muka kamfani da ke yin spare parts na manya-manyan kamfanoni. Muka kafa kamfani na trading, wato wanda ke trading in produce haka, kamar su fulawa, kamar su atamfofi, kamar su sukari, kamar muna sai muna sayarwa. To, haka kuma muka kafa kamfanoni wanda suke jibanci yin wato kwalaye, ko in ce packaging, industrial packaging. Akwai spare parts manufacturing company wanda ni nake heading.
Duk kamfanonin gabaki ɗayansu da pharmaceutical company, wato chain of companies ne muka kafa, wanda ni nake managing director, shi kawuna Alhaji Magaji Muhammad yana chairman. To haka muka taho da wannan tsare-tsare na tafiyar da harkokin kasuwanci, kuma cikin yadda Allah kamfanin mai bunƙasa, muka buɗe branches da yawa, muna ta hidimomin kasuwanci, har aka kai wani mataki da na yanke shawarar cewa wannan harka ta aikin lauya kuma zan koma in fuskance ta. Saboda na ajiye wancan hidima ta kasuwanci don na fi sha'awar aikin lauya ɗin.
Lauya.
Na fi sha'awar shi ƙwarai da gaske. Saboda haka na koma na sake buɗe wani chamber, wannan karan da sunana ni kaɗai, Shema S. Ibrahim and Co. Na buɗe office a Kaduna da Lagos da Jos. To ina cikin wannan aiki na a harkan fannin lawyer, tun da dama ina da associate membership na International Bar Association, ina da membership na African Bar Association, wato ƙungiyar lauyoyi ta Afirka da ta duniya. Kuma ina da membership na Nigerian Bar Association ta Nigeria. Dama shine in ka je makarantar lauyoyin Najeriya kake samu.
Za a baka.
To wannan ya ƙara sa na shiga cikin harkar lauya na ƙasa da ƙasa na duniya. To ina tafiya tarurruka iri-iri, har na kicibis da wasu lauyoyi wanda suka shahara, suka ƙware kan harkan wato jiragen sama da kuma harkar kamfanoni na duniya. To muka yi partnership da su, na fara practice na international corporate and aviation law. To na yi nisa cikin wannan fanni ƙwarai da gaske, domin mun yi abubuwa da dama da su a ƙasashe na duniya daban-daban, a Faranshi, a Ingila, a Amurka, a Turks and Caicos Island, a Saudi Arabia, a Cameroon, wato ƙasashe da dama wanda muka yi ta hudodi ta harkar lauya na ƙasa da ƙasa da kuma na jiragen sama. To cikin yadda Allah, tun da muka taho muna wannan hudodi, ba mu taɓa wato rasa wani case ba, wato ba mu taɓa haɗuwa wani case ba, ko a kotu ko a negotiations wanda muka taho da shi. To ina cikin wannan aiki na yi nisa ainihin duk kusan nahiyar Afirka ba inda ba a san firm ɗinmu ba kan magana wannan aiki. Ina tare da su partners nawa a America. Akwai mataki guda biyu partners ɗin. Akwai ɓangare guda da ake ce ma Stearns Walker and Co, suna San Francisco a California, su ne leading aviation lawyers a duniya. To akwai kuma wani firm shi ma da ake ce ma Kreller and Kreller, su ma suna a New York, su ma mun ɗan yi association da su. Akwai Richard Danso a Florida, su ma mun yi association da firm nasu. Akwai Steve Mitchell and Co a London, a England. Mun hudodi da kamfanonin da ke kera jiragen sama kamar Boeing Seattle Washington, kamar Airbus France da sauran masu kera jirgin sama a duniya. To a taƙaice dai wannan aiki ya kai ni ƙasashen duniya da yawa, kuma mun yi hudodi da dama da chambers na lauyoyi a ƙasa-ƙasa. Wato ƙarshe dai sai na ga mun yi aiki a kusan ƙasa 43, kuma aiki da chamber na lauyoyi sun kai 100 da wani abu a duniya. Sai da ta kai ta karan ba ƙasar da bani iya ɗaukar waya in kira wani lauyan da na yi wata harka da shi ta aikin sana'a ta lauya na ƙasa da ƙasa ko kuma na jiragen sama. To cikin yadda Allah ana cikin wannan, sai marigayi a tsohon shugaban ƙasa wanda ya rasu, Alhaji Umar Musa Yar'adua, sai ya gayyace ni, wato 1999 kenan, bayan ya ci zaɓe, sai ya gayyace ni cewa in zo in yi mashi kwamishinan shari'a. Gaskiya da farko na kiya, na ce ba ni sha'awar na aiki, ina yin sana'ata kuma na gode ma Allah abin da nake samu ya daidaito. Akwai kawu na ɗin wanda muke tare da shi can wancan kamfani, Alhaji Magaji Muhammad, ya zo ya same ni har office, ya ce, "Ibrahim, haka ake son a yi shugabanci, ba ka fita kana nema ba, a ga cancanta ka a zo gare ka a ce ka zo kai, tunda kuma gida ta nemi ka taimaka, ka yi haƙuri ka je ka taimaka." To na ɗauki wannan shawara tashi, na zo na samu shi marigayi Umar Musa Yar'adua, yana matsayin gwamna a nan jihar Katsina, zababben gwamna. Na an samu shi cewa to na yadda zan yi. Mun ce amma ina da matsala, akwai cases da nake yi cikin duniya daban-daban. Cases ɗin in sun taso ina son ka bani dama in je. Ya ce ya yadda.
Ya baka dama.
Ya bani wannan dama, amma dai in zo in mishi aiki na matsayin kwamishinan shari'a. To na zo na yi joining nashi, aka rantsar da mu, muka fara aiki. Kuma kamar yadda ya alkawari, ya cika alkawarinsa. Cases na bani mancewa, akwai case guda da na yi closing a Saudi Arabia. Na riga na fara shi kafin in taho. To shine bayan na fara, Ina ma na tafi in closing files ina a California, na samu kira cewa an sa ranar jin kara da nake wakilta don su Saudi Arabia. Wato mutane su ɗauka kamar lauya bai aiki a harkar shari'a musulunci. To ba gaskiya ba ne. Suna ɗaukar lauya a matsayin wakili. So wakil ake cewa, kana wakiltar duk wanda ke so ka wakilce shi abin da ya shafi gurbin shari'a na musulunci. To sai ga takarda sun aiko macen baɗina cewa an sa ranar jin ƙarar mutanen da nake wakilta a cikin garin Makka, gaban wani mai shari'a, bani manta sunansa, Sheikh Abdulrahman bin Salih Arajin. To na tafi, na je na pursuing wannan case, kuma shi ma coincidentally case ɗin abin da muke cewa pro bono ne, wato a kyauta nake ma bayan Allah da suka kama ni musu. To na tafi na yi pursuing issue nasu na wani accident da ɗansu ya zama involved da motar Ministry of Defense na Saudi Arabia. Aka ba da kuɗi na haƙi na diya na neman lafiyar shi yaron da kuma na diya na mutum ɗaya ko biyu da suka rasu. To haka na ɗauko wannan kuɗi na kawo wannan bayan Allah, kuma suka yi godiya ƙwarai da gaske. To alhamdulillahi, cikin aikin da nake na Attorney General, Commissioner for Justice na jihar Katsina, na yi shekara 4 nan tare da shi Matawalle, Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ji kansa da rahama. Muka ƙara wannan term da shi. To sai ce in tsaya ko zan mashi aikin sakataren gwamnati. Dan yana ce mani, bani manta, ya ce mataki na mukamai guda uku ne masu muhimmanci a jiha. Na farko gwamna, na biyu deputy gwamna, na uku sakataren gwamnati. Na ce a'a, Your Excellency, kai mana haƙuri. Ka kira ni in zo in wannan abu, na yi shekara 4. To da Allah a nemi wani wanda za a ba shi ma ya riƙa. Amma ni a sallama mani in koma masana'ata. Ya ce don me? Na ce haka nake so, abin da ke roƙonka da shi kai mai kenan. Ya ce min to shi kenan, mu bashi haka. Ya ce amma ban ƙi ba, in ana neman shawara ko wani akwai assignment da kake so a zo a yi, a kira na, zan zo in yi, amma sana'a ta dai abin da ya koma mata. To reluctantly dai shi then ex governor ya bar ni na tafi, amma kuma ya ta ƙoƙari ya tsare ni cikin hidimar siyasar. Da abin da ya taso na siyasa sai ya Aka tashi gyaran kundin tsarin mulki na jam'iyyar PDP, ya saka sunan a ciki.
Zai saka ka a ciki.
Aka tashi reconciliation da aka yi na Anambra, issue na Ngige da aka yi ta fama da shi a Anambra State, aka saka ni cikin wannan kwamiti. Daga baya dai ƙarshe na zo ma ya tura ni na je in yi wato mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa mai kula da jihohin arewa 19, kuma mataimaki mai wato namba ta ɗaya ne aka sa shugaba ko chairman na National Disciplinary Committee, kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya. Haka kuma duk ayyuka da suka shafi sasanci da kawo zaman lafiya a jam'iyyar PDP duk cikin Najeriya ne ake aikawa. An aika ni Benue, an aika ni Gombe, an aika ni Bauchi, an aika ni duk kusan jihohi na kudu maso kudu, South South kenan. An aika ni Ibadan, rikicin Ladoja da Adedibu. An aika ni kusan ko ina. Muka yi taima wannan jam'iyya ta PDP mai albarka ayyuka. Ƙarshe 2007 aka gayyace ni, Malam Umar ya gayyace ni, ya ce in zo in shiga wannan takara ta kujerar gwamna. Kuma na shiga takarar nan, jama'a suka yi na'am da shiga ta takara cikin yarda Allah da taimakonsa da shi kuma goyon bayan shi Matawalle, late president. Allah ya ba mu sa'a, muka ci, na ci zaɓe na 2007. Shine na shigo a matsayin gwamnan jihar Katsina. Kuma muka ƙare wannan shekara 4 na farko, aka sake komawa na zaɓe. Wannan karan ma cikin yarda Allah muka ci. Kuma kowane zaɓe muka ci, mun yi ma jam'iyyun adawa fintinkau da ƙuri'u kusan sama da rabin miliyan. Wato kusan nukan samu miliyan 1 da wani abu ƙuri'un bisa kan na jam'iyyun adawa da sukan samu ko 400,000 ko wani abu.
To kafin mu dawo kan ayyukanka na gwamna mai girma, zan koma da mu baya kaɗan. Me ya baka sha'awar ka yi aikin lauya tun farko?
To shi aikin lauya, da farko dai ni abin da ma na so in zama pharmacist. Mai haɗa magunguna.
Mai haɗa magunguna ke.
Don akwai wani pharmacist, ba ni mancewa, da ke ƙauyenmu. Yakan zo gida hutu haka, ya zo da motar shi, yana sai da magunguna kamfanonin su Roche su da sauransu. Yana ba mu sha'awa. So ni kuma dama tunani na ina science na karanta.
Tun ainihin farko ni science student.
Sciences kai.
Sciences ne, ba arts ba. To wannan harkar magani ita bani sha'awa, ta ce to saboda haka pharmacist nake son yi. To ina nan cikin ikon Allah sai ya kasance na zo ban ci lissahi ba. Wato ban ci shi yadda nake so ko dai kamata za a bani science courses. Amma kuma a lokacin mu ba a restriction na cewa dole sai ka bi one particular field, in dai kana da mixture na courses. To sai na zo gashi na ci Turanci sosai, na ci history, na ci biology da chemistry, physics da mathematics ina da problem saboda lissafin da ke cikin su. So clearly sai na identifying cewa na fi ƙarfi wurin arts. To sai na je na, amma kuma ban yi literature ba a O level. Sai a A level na ɗauke literature na ita. To a A level ɗin ma na ci literature ɗin. To as a result shine sai aka bani shawara cewa it's better cikin courses na sciences, the leading course, muna da wanda suke ba mu shawara lokacin, academicians, manyan malaman da sauransu, suka ce in ka karanta science, the best course da zaka karanta shine medicine, shine leading course. In karanta arts, the best course da zaka karanta shine law.
Law.
To kuma lokacin na ga hoton Justice Nasir. Muna secondary school tun na tuna na ga hoton shi ya zo yana bin abin nan, yana bin ana mishi faretin ban girma, ya sa kayan lauya haka na chief joji na jihohin Arewa.
Lauya, eh.
To ya dan burge ni gaskiya lokacin. Na ce to kaga in na isa wannan riga, ni ma bari in je in sanyo ta. To saboda haka tunda ba ni iya zuwa in wancan course da nake so na pharmacy, kuma na gane ma cewa in ma science ka karanta, you are better off ka karanta medicine. Medicine kuma baka iya samu sai kana da mathematics. Saboda haka sai na ga ya fi sauƙi in bi line na arts, zan iya taking charge, especially tunda ban yi literature a O level ba, amma na yi ta a A level kuma na ci. Da yawa wahalar literature da students ka ɗauka.
Sosai.
Amma sai A level na ɗauke ta kuma na ci.
Kuma ka ci a lokacin.
Saboda haka sai na ce to bari in tafi wannan layi na harkar aikin lawyer. To wannan shine makasudin da ya sa na samu kwarin gwiwa, shawara da aka bani cewa mai arts, the best course da za ka karanta shine law, mai science, the best course da za ka karanta shine medicine. Ni kuma I wanted to have the best, kuma art nake so in koma dama. So it means in the best nake so in science, medicine zan karanta. In the best nake so in arts, law zan karanta. Tun da ina da problem da mathematics, sai na ce to bari in koma nan. To ta haka na tafi na je na karanta fannin lawyer.
To sai kuma bacin kayi nisa a aikin lauya, ka je ƙasashen duniya, an yi gwagwarmaya kwata-kwata ina kamar yadda ka lissafa a baya, sai ka shigo cikin siyasa. Nan kuma ya kwaɗaita maka shigowa cikin siyasa daga aikin lauya?
To na farko shi mai gidana a lokacin, shi marigayi Umar Musa Yar'adua, shi ya riƙa kwatanta mani mahimmancin siyasa, cewa in Allah ya sa kana da abin da za ka yi na taimaka ma al'umma ko ƙasa, bai kamata ba ka zanna gefe ɗaya. Ba ni mantawa in muna meeting da su na council, institute council, yana kwamishinan shari'a. In aka ga meeting zai ce to shugabanni na siyasa su jira, zan gana da su. Ma'ana sakatariyar su fita, amma duk political appointee su tsaya. To ni nukan dan tattara littattafai na haka zan tafi. Sai ya ce mani, "Ah, Malam Ibrahim, ina za ka?" Sai ce, "To ai ka ce abin nan yan siyasa kaɗai za ka yi." Sai ce, "To kai mene ne?" Sai ce mishi, "Ani roadside politician." Sai ya dariya ce, "Zanna, sit down, my friend." So dai ma'ana nan shine shi ya kwatanta mini muhimmanci ya kamata duk mutumin da yake da wani abu da zai offer ma society din shi, to ya kamata a yi participating cikin harkar demokradiyya da siyasa. Domin idan mutanen kirki ba su shiga, ni kana na fahimci wannan daga baya, in mutanen kirki ba su shiga, to kar su yi blaming wani in mutanen banza suka zo suka yi taking charge of their lives and that of their families. So duk wanda ke da wani abu da zai ba da gudunmuwa na ci gaban demokradiyya da al'umma da ƙasa, to ya kamata ya sadaukar da kanshi ya ba da gudunmuwa a cikin tafarkin demokradiyya da siyasa ta Najeriya.
To mai girma gwamna, yaya ka tsinci kanka tsakanin harkar siyasa da kuma harka ta lauya? Wanne ya fi ma a ciki?
To kullum dai sana'a ka ta farko da ka fi saba da ita ka fi jin daɗin ta, kuma ka fi santa. Kuma ko siyasa kake, ni abin da lura da shi shine sana'ar taka tana influencing yadda kake operating. Yanzu idan ka ɗauko mutum wanda yake medical doctor ne, ya je ya samu aikin gwamna ko aiki harkar siyasa, to za ka ƙarfin shi ya fi wajen harkar aikin likita a siyasan ma.
In ka ɗauko wanda ke accountant ko finance manager ya zama gwamna, ƙarfin shi ya fi wajen harkar kyautata wannan ɓangaren. To amma shi lauya dama ka san kullum ana cewa shi jack of all trade ne, ko ina yana nan. To ba da bayan haka kuma in ka lura duniyar kanta ga baki ɗaya lauyoyi suke ta jagoranta ta. Obama kanshi lauya ne. Akwai wani lokaci Sarkozy na France an ce lauya ne. Tony Blair na Ingila lauya ne. In ka biyo Bill Clinton lauya ne. So in ka biyo ka ji shugabanci na duniya gabaki ɗaya, sai ga lauyoyi suna da role to play kan harkar demokradiyya. Dama ita demokradiyya ai ba na abu ne, magana aiki da doka ne da oda. Tun demokradiyya ba ta tabbata a ƙasa, ba ta inganta a ƙasa, sai ana bin dokokin da suka shimfiɗa da suka tsara ta. Saboda haka shi yasa da na taho ba ina sha'awa aiki na lauya har gobe, har gobe ban saki ba. Ko aiki nan na gama na gwamna, in naga ina da sukuni, zan iya zuwa yin aikin international arbitration. To amma ma'ana dai shine ina sha'awa aiki na kuma na fahimta nan ɗin ma wata dama ce na ka ba jama'a, ka ba da gudunmuwarka na ci gaban al'umma, na ci gaban jiharka da na ci gaban ƙasarka. To wannan shi yasa dole sai an striking balance. Ita kanta harkar siyasa harka ce ni da na ɗauka dama ce na ka bauta ma Allahnka, ka bauta ma al'umma da kake shugabanta.
Masu kallon mu, babban bakon namu kenan a cikin babban zaure, wato Barista Ibrahim Shema, gwamnan jihar Katsina. Da fatan wannan tattaunawa da aka yi da shi ta ƙayatar da ku.
Asin da asin kun yi kwalliyar da ta zarce kushewa, ina suke su zo su ga yarda kun kazance kowa. Dan maraya kai da Aziza, in kun tashi kamshi biyewa, kuma in kuka zauna da gani kun dacewa. Kar ku sake, kar ku bari waɗansu su zo kuma su rabawa. To ina ma za su iya, tunda dai ba kwa rabewa. Baiko akai na alkhairi, yau an yo baikon masoya. Mun zo taya ku murna alkawarin da kuka yi cikawa. Aziza da ɗan maraya, an muku baiko gaban masoya.
Baiko bayar da kyauta, alkhairi kansa bai zubewa. Aziza da ɗan maraya, a yau magautan ku sun ji kunya.
Ramin kura na ƴa'yanta ne, ban ga mai musu ba. Gadon aruwalla sai banna don kwani, ban ga mai hawa ba. Wutsiyar raƙumi kwata lula sama dan baka taɓa ba.
Ƙwarya sai ta bi ƙwarya, kar ta sake ta bi kishiyarta. In har ta fita gani dan tafiyarta tana da cuta. Kai hankali gaban ka yaro, lura gaban ka masu nagarta. In za ka wuce ka duba, mu mun faɗa maka ba hamayya.
Mun zo taya ku murna alkawarin da kuka yi cikawa.
Aziza da ɗan maraya, a yau magautan ku sun ji kunya.
Yau baiko ne ake gagara gasa a kwaikwaya.
To banda abun kuma yaya za su kwaikwaya?
Ƙarya ta ware-ware sai dai a bi ku da magiya.
Domin na gaba ya gaba, sama da nisa ruwan magarya.
Lallai kun ci gari, kun kora dukkanin mai hamayya.
Haka ne, kun sha gaban su, sai gani sai dai su kiyaya.
Ɗan maraya da Aziza, ku goda Allah ku yau biyayya.
Baiko bayar da kyauta, alkhairi kansa bai zubewa.
Aziza da ɗan maraya, an muku baiko gaban masoya.
Noman zuma kake, in za ka je sai daga ruwashi. Mai hankali yana ganewa, kai hankali kara da kiyashi.
Zubewa baikon ku yau ake da masu ƙyale su bar adawa, ko sun ƙi su daina su za su zo su dinga kunya. Mun zo ta ku murna alkawarin da kuka yi cikawa, Aziza da ɗan maraya an muku bai ko gaban masoya.
Allah yana gani samun kashi ne tanadina. Na gode Allah za ka zamo min mai gidana. Babu da na sani idan ka zamto min mijina.
Shakurmin kike Aziza, dan ke ce farin cikina. Mai san mai kan sai Allah shi ya samu ga wanga rana. Kullum ina jira a yanzu gashi kina gabana, kuma ke ce gare ni mata alkawari cikar masoya.
Asin da asin kun yi kwalliyar da ta zarce kushewa. Ina suke su zo su ga yarda kun kazance kowa. Dan maraya kai da Aziza, in kun tashi kamshi biyewa. Kuma in kuka zauna da gani kun dacewa.
Kar ku sake,
kar ku bari waɗansu su zo kuma su rabawa. To ina ma za su iya,
tunda dai ba kwarabewa.
Bai ko a kai na alkhairi yau an yi
baikon masoya.